A cikin shirin na yanzu za ku ji cewa ƙungiyoyin fafutuka da sa ido akan harkokin yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya na fararen hula 39 sun yi wani babban taro a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, inda bayan sun kammala taron suka miƙa wata buƙata ga shugaba Ahmed Bola Tinubu. Idan aka biyo mu cikin shirin, za a ji kowace irin buƙata suka miƙa. Haka zalika, kasancewar yau ita ce ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin tunawa da nuna kula ga 'yan gudun hijira, wato ranar 'yan gudun hijira ta duniya. Muna nan tafi da rahoto daga Jamhuriyar Nijar. Kamar kowace ranar Talata, yau ma muna tafi da rahoto na musamman da wakilin sashen Hausa na Murya Amurka Mustapha Nasiru Batsari ya aiko. Waɗannan da ma sauran rahotanni da suka hada labarin wasanni na nan tafi a cikin shirin, amma duk sai bayan Ibrahim Garba ya karanto labaran duniya.
Ga labaran. Ana wani shiri na neman wani jirgi mai zuwa can ƙarƙashin ruwa wanda ya ɓace da mutane biyar cikinsa bayan da ya doshi wurin da tarkacen babban jirgin nan na Titanic suke. Hukumar tsaron gabar Amurka na jagorantar wannan aiki na neman ƙaramin jirgin tafiya ƙarƙashin ruwan mai suna Titan a arewacin tekun Atlantika. Wannan wuri da ke can lungu shine inda babban jirgin na Titanic ya ci karo da wani curin kankara har ya tuntsire ya kuma nutse a shekara ta 2012 koko 1912. Ya yi sanadin mutuwar mutane wajen 700 daga cikin jimlar fasinjoji da ma'aikatansa wajen 2,200. Wannan ne karo na uku da jirgin na kamfanin OceanGate Expedition ya yi bulaguro don ya tattaro bayanai kan yadda tarkacen jirgin na Titanic ke daɗa tsatsa tun daga shekara ta 2021. Babban jirgin ya nutse ne can ƙarƙashin ruwa da nisan kilomita 3.8. Kamfanin na OceanGate Expedition ya sha tattara bayanai kan yadda tarkacen jirgin ke ta tsatsa da kuma yanayin rayuwar halittun can ƙarƙashin ruwa, musamman ma waɗanda ke zagaye da tarkacen jirgin. Ɗan shugaban Amurka Joe Biden mai suna Hunter Biden ya cimma wata yarjejeniya da ma'aikatar shari'ar Amurka ta wajen ansa laifi kan tuhumce-tuhumce uku da ake masa game da haraji da mallakar bindiga ba bisa ka'ida ba. Yarjejeniyar ka iya kare shi daga zuwa kurkuku. Bisa ga wani bayanin kotu na yau Talata, ɗan farin shugaban na Amurka mai suna koko mai shekaru 53, wanda tsohon ɗan ƙwaya ne, wanda kuma aka daɗe ana binciken harkokin kasuwancinsa a ƙasashen waje, zai ansa laifi kan wasu tuhumce-tuhumce biyu game da haraji, musamman ma saboda rashin biyan haraji a shekara ta 2017 da 2018 cikin lokaci, tare kuma da amincewa ya yi wata 'yar hidima haka ta gyaran hali. Baya ga haka, bayanin na kotu ya nuna cewa ma'aikatar shari'ar za ta tuhumci koko tuhumi Hunter Biden, amma ba tare da gurfanar da shi ba, game da sayan bindiga da ya yi a shekara ta 2018 lokacin da yake shaye-shayen ƙwaya, alhalin kuwa ya yi ikirarin cewa ya daina. Ma'aikatar tsaron Ukraine ta faɗi yau Talata cewa sojojin ƙasar sun kakkaɓo jiragen yaƙin Iran marasa matuƙa samfurin Shahid guda 32 daga cikin guda 35 da Rasha ta yi amfani da su wajen kai hare-hare kan birnin Kyiv da wasu biranen ƙasar ta Ukraine. Rundunar sojin sama ta ƙasar Ukraine ta ce an fi mai da hankali ne kan yankin Kyiv. Serhiy Popko, shugaban hukumar harkokin soja a Kyiv, ya bayyana ta kafar Telegram cewa jiragen yaƙi marasa matuƙan sun zo ne da salo iri daban-daban na gudu, kuma na'urorin gargaɗin tahowar jiragen yaƙi sun shafe sa'o'i 3 suna ta ƙara a birnin na Kyiv. Gwamnan yankin Lviv na yankin Ukraine, koko na yammacin Ukraine, Maxim Kozitsky, ya ce Rasha ta yi amfani da jirage marasa matuƙa wajen ruguza wasu muhimman madafun harkokin yau da kullum. Jami'ai a Zaporizhia ma sun ba da rahoton hare-haren makamai masu linzami da Rasha ta kai kan kayan harkokin sadarwa da na noma. To karfa a sha'afa, ana shan labaran ne daga sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. India ta ce za ta baiwa ƙasar Vietnam wani jirgin ruwa na yaƙi Alama ta baya-bayan nan ta ƙarfafa tsaro da ake yi tsakanin ƙasashen biyu, waɗanda ke ta nuna damuwa iri guda kan yadda China ke daɗa nuna tasirinta a yankin. Wannan shelar ta cewa hukumomi a New Delhi za su tura jirgin yaƙin India mai cilla makami zuwa, wato mai linzami zuwa dabarin wuta samfurin Corvette NS Kirpan ma sojojin Vietnam ta biyo bayan wata ganawar da aka yi tsakanin ministan tsaron India Rajnath Singh da takwaran aikinsa na Vietnam Janar Phan Van Giang a birnin New Delhi jiya Litinin.
To madalla, Ibrahim Garba aka saurara da labaran duniya daga sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ƙungiyoyin 'yan fafutuka da sa ido kan al'amuran yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya su 39 ne suka yi wani babban taro a Abuja, babban birnin Najeriya, inda daga bisani suka jaddada buƙatar su ga shugaban ƙasa game da batun na yaƙi da cin hanci da rashawa. Ga wakiliyar sashen Amurka Halima Abdulra'uf da cikakken rahoto.
Jagoran ƙungiyoyin fararen hula 30 wanda shine shugaban cibiyar CISLAC kuma wakilin ƙungiyar Transparency International a Najeriya, Auwal Musa Rafsanjani ne ya bayyana matsayin da suka ɗauka na yin kira akan buƙatar shugaba Tinubu ya fito kai tsaye ya bayyana matsayinsa a game da batun yaƙi da matsalolin da suka jibanci almundahana a ƙasar.
Yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya dole ne a ci gaba da shi, dole ne mu tabbatar da kan cewa gwamnatin nan da Bola Tinubu ta mai da kai dan ta aiwatar da tsare-tsaren da zai tabbatar da kan cewa cin hanci da rashawa ba abu ne wanda za a ringa alfahari da shi ba saboda illar da yake da shi. To ganin cewa har yanzu bai fito ya yi cikakken bayani akan matsayinsa na yaƙi da cin hanci da rashawa ba, kuma ganin yadda ƙasashe da dama suka sa ido don su ji me zai faɗa, kuma 'yan Najeriya su da kansu suna sauraron su ji me zai faɗa, shine muka ce ya fito ya yi bayani, ya faɗa wa duniya kan cewa shi baya goyon baya ko kuma ba zai ci gaba da goyon bayan barayin Najeriya ba da masu zagon ƙasa da kuma waɗanda suke amfani da ikon su don su zalunci ƙasa da 'yan ƙasa. Dole ne ya fito, ta nan ne kawai ƙasashen duniya za su iya fitowa su zo su ba da gudunmawa, ta nan ne kawai ƙasashen duniya za su iya fitowa su zo su sa hannun jari a Najeriya, ta nan ne 'yan ƙasa su da kansu za su ji tsoron kan cewa idan suka yi abin da ba daidai ba doka za ta hau kansu.
Shin menene tanadin doka a game da batun yaƙi da masu wawushe kuɗaɗen al'umma a Najeriya? Fitaccen masanin kundin tsarin mulki a ƙasar, Barista Mai Nasara Kogo, ya ce.
Farko dai mukamin shugaban ƙasa, sashe na 130 na tsarin mulkin Najeriya ya yi bayanin cewa shine shugaban gwamnati, shine shugaban al'ummar Najeriya, shine kuma kwamandan askarawan sojojin Najeriya. Bayan nan, magana ta yaƙi da cin hanci da rashawa, sashe na 15 sakin sashe na 5 na tsarin mulkin Najeriya ya ɗora wajibci akan duk wani jami'in gwamnati, wala Allah shugaban ƙasa ne ko minista ne ko gwamna ne ko kwamishina ne ko da ma masinja ne kai, ya ɗora wajibci akan duk wani jami'in hukuma ya yaƙi cin hanci da rashawa da kuma yin abubuwa waɗanda suke ba na gaskiya ba. Kuma su 'yan ƙasa, musamman irin 'yan ƙungiyoyin nan da suke magana, sashe na 21 da 23 da 24 na tsarin mulkin Najeriya ya ɗora wajibci a kansu na su goyi bayan duk abin da hukumomi suke yi kuma su sa hannu wajen tsaftace ƙasa. To saboda haka magana ta yaƙi cin hanci da rashawa ba wani abu ne wanda aka ce ai dole sai an fito an yi bayani ba. Sashe na 221 zuwa 226 ya ɗora nauyi akan jam'iyyun siyasa, su ne za su riƙa fito da manufofinsu da kuma tsare-tsaren abubuwan da za su shi shugaban ƙasa ko kuma duk wani ɗan takara wanda aka zaɓa, shi fa mafasinja ne a cikin mota wanda ake kira jam'iyya. Saboda haka jam'iyya ke da alhakin shirya tsare-tsaren ga manufofi na yaƙi da cin hanci da rashawa. Kai kuma in ka ci zaɓe, ka je ka aiwatar da manufofin wannan jam'iyya, tunda ita ce uwa da ta haife ka, ita ce kuma wadda ta yi tallaka.
A wani ɓangare kuma, Malam Rafsanjani ya kuma yi bayani akan batun yi wa manyan hafsoshin tsaron Najeriya ritaya tare da naɗa sabbin mutane a madadinsu, yana mai cewa.
To kamar yadda aka sani, duk wani shugaban kasa da ya zo ina korar tsofaffin hafsan sojojin Najeriya da kuma jami'an tsaro. To shi ma wannan yayi. To illa kawai abin da ake ta maganganu a kai shine kamar bai koyi darasi da wajen Buhari ba. Buhari ya yi wannan kwabar, bai ƙoƙari ya sa jami'an tsaro sun zamanto kowane ɓangare na Najeriya su ji kamar akwai nasu ba. To shi ma ya maimaita abin da Buhari ya yi. Saboda haka a nan ɓangaren ina ga cewa ba a samu darasi ba.
A cikin shawarwarin da ƙungiyoyin 30 suka baiwa gwamnatin da shugaba Tinubu ke jagoranta, sun buƙaci a ƙaddamar da dokar kariya ga jami'an EFCC.
ICPC da saura cibiyoyin yaƙi da almundahana, sai kuma kare masu kwarmata bayanai a ƙasar, sai batun yadda za a aiwatar da dabarun yaƙi da cin hanci da rashawa da dokar 'yancin yaɗa labarai na shekarar 2011 a duk jihohin tarayyar Najeriya, ciki da birnin tarayya Abuja. Idan ana iya tunawa da gwamnatin da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya jagoranta daga ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2015 zuwa watan Mayun shekarar 2023 ta ɗara kan karagar mulki ne da manyan ajandodi uku, ciki da alkawarin mayar da hankali matuƙa akan yaƙi da cin hanci da rashawa, lamarin da masu ruwa da tsaki a ƙasar ke ganin ba a wani cimma nasara akan wannan ƙudurin ba. Halima Abdulra'uf, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Halima Abdulra'uf. Kasancewar yau Talata 20 ga watan Yuni ita ce ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware a kowace shekara a matsayin ranar 'yan gudun hijira ta duniya. Wakilin Muryar Amurka Haruna Mamman Bako da ke Konni a Jamhuriyar Nijar ya aiko mana da rahoto akan bikin ranar ta 'yan gudun hijira.
Albarkacin ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware a yau 20 ga watan Yuni ta 'yan gudun hijira. Kusancewa 'yan gudun hijira ne da suka arcike daga tarayyar Najeriya domin neman mafaka a jamhuriyar Nijar, musamman akan iyakar Birnin Konni da jihar Sokoto, ke ci gaba da yin bayanin abin da yasa suka yankike daga ƙasar su, inda 'yan bindiga ke cin karensu babu babbaka, suna karya ba gaba ta hanyar satar dukiyar jama'a da kisan mutane da ma garkuwa da su da ma arcewa da dabbobinsu tare da ƙone garuruwansu. Fulani ne mafi akasarin 'yan gudun hijira, saboda ɓangaren Najeriya a wannan iyakar dukkan ba Fulatanin da aka gani to dubunsa ta cika, ko a sassare shi ko kuma a ƙona shi. Wani dattijo da ke gudun hijira daga Najeriya zuwa Birnin Konni jamhuriyar Nijar ya yi mini ƙarin bayani.
Abin da ya koro mu nan Illela zaman faɗan Fulani da Hausawa. To shi na mun ka gudun hijira mun ka komo nan Kunni. Lalle isu nike. A muna samun kula sosai, akwai zaman lafiya. Lalle Nijar akwai zaman lafiya. Lalle yaran mu yanzu nan suna zuwa karatu bisa lokacin da muke can. Lokacin can ba su zuwa karatu, amma nan suna zuwa karatu kai da kai saboda tashin hankali na can.
A cewar wata matar gudun hijira, babbar matsalar su ita ce rashin samun ingantaccen wurin zama.
Muna gudun hijira da Illela, abin da matsalar mu guda ta dai nan dai muna zamne yau mai ruhana, yau mai ruhana, shi kaɗai na da matsalar ba ta matsala. Matsalar wurin zama na kenan, shi kenan. Yau mun ka buƙaci mai guri, mai buƙaci wurin shi kawai sai mun tashi mu kuma wani waje kuma mun yi rahuwa. Akwai matsalar wurin zama, eh, akwai matsala kawai ta wurin zama.
A wannan iyakar akwai masu gudun hijirar tafi da gidanka suna gudanowa da daddare domin kwana a jamhuriyar Nijar kamin su koma da safe a garuruwansu saboda fargabar abkawar 'yan bindiga wa rayukansu, yayin da waɗansu suka ɗauki hayar gidaje a Nijar suka dawo gaba ɗaya da su da iyalansu da zama. A cikin wannan yanayin ne ƙungiyar ƙasa da ƙasa ta Red Cross, ko kuma Croix Rouge a Faransance, ke kawo wa 'yan gudun hijira a wannan iyakar tallafi.
To ni Alhaji Aliyu Umaru, président du comité sous-régional de la Croix-Rouge na tanan Birnin Konni. Lalle yau 'yan gudun hijira suna cikin tunani na jama'a da dama. Muna Konni mun jima muna al'akari da haka nan. Muna da 'yan gudun hijira nan da nan ƙaura da kuma Bazaga. Bisa ga haka nan duk mun resanse su. Da mun kai resanse su, kamar mun san ko mutum nawa ne, tana biye da su sau da ƙafa ko taushi. Gudunmawar da ta yi musu na da yawa. Akwai gudunmawa bisa horon da an kai ma mata wajen ɗumke-ɗumke, akwai kayayyaki da aka kawo musu na wasu ayyuka, akwai kuma har taimako an kai musu na kuɗi wanda za su iya su biya hayar gidajen da suke. Kwanakin baya mun kai wannan daga nan har ba daga duka haka ne abun mun kai shi duk inda suke dai ana kawo musu taimako sosai sosai. Kuma ba ƙarya mun ka ba ko taushe muna bisa ga haka nan. Kamar ba ruwanmu da ko mutum nawa gare ka dai magidaci kake. Yan gudun hijira suna kamar wannan da wanda muka kawo ma taimako sosai. Mun ɗauki menage kamar wani ce ma chef de famille menage 100.
'Yan gudun hijira a wannan yanki ba za su iya kare kwararowa a jamhuriyar Nijar daga Najeriya ba muddin 'yan bindiga na ci gaba da abkawa jama'a da ma nuna kyama da ake yi wa wani ɓangaren al'umma. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
To madalla, a gaida Haruna Mamman Bako da wannan rahoto. Yanzu kuma ga rahotonmu na musamman.
'Yan Najeriya na ci gaba da yin sharhi tare da fatan samun sauƙin matsalolin rashin tsaro da suka addabi sassa daban-daban na ƙasar a sakamakon samun sabbin shugabannin tsaro a Najeriya. Sabbin shugabannin tsaron da yi sun zo ne a daidai lokacin da 'yan bindiga masu satar mutane domin neman kuɗin fansa ke ƙara kai sabbin hare-hare a yankunan jihohin arewa maso yamma da kuma arewa maso tsakiyar Najeriya. Rahotanni dai sun tabbatar da cewa har yanzu akwai mayaƙan ISWAP da Boko Haram da suka yi sansani a dajin Shiroro da ke jihar Niger, kusa da madatsar ruwan Shiroro mai samar da hasken lantarki a Najeriya. Malam Usman Erana, wanda ba ainihin sunansa kenan ba, wani ɗan asalin yankin Shiroron, ya ce suna ciki da kyakkyawar fata ga sabbin shugabannin tsaron a Najeriya.
Musamman shi Christopher Musa, wanda yake ɗan asalin jihar Kaduna ne, wanda kuma yankin da yake tun daga can shine gangaro har zuwa nan, duka irin matsalar mu ɗaya ne. Muna da kyakkyawan fatan ya san abin da ke ciki da ya shafi matsalar tsaro, tunda mutumin wuraren Kafancan ne, wuraren Zangon Kataf. So abin da ya shafa zuwa can har zuwa nan duka yanki ɗaya ne, matsalolin mu iri ɗaya ne. Muna da kyakkyawan fatan ya san matsalolin ke damun mu, kuma zai yi amfani da sanayyan da yake da shi da kuma ƙwarewan shi a wurin aikin tsaro don nemo hanyar mafita don samun sauƙi ko kuma kawo ƙarshen waɗannan matsaloli. Sannan da shi kan shugaban hukumar rundunar sojojin sama, wanda ɗan jihar Kano ne, kuma jihar Kano na da iyaka da jihohin Katsina da Kaduna, wanda duka matsalolin nan ɗaya ne. Gaskiya muna godiya ga Allah da ya ba shugaban ƙasa basira na zaƙulo waɗannan mutane wanda sun san abin da yake faruwa a yankin arewa, musamman arewa ta yamma zuwa arewa ta tsakiya, na matsalolin tsaro.
Na'am, to a yankin ku na Shiroro ɗin nan tuntuni an yi bayanin cewa akwai 'yan ISWAP da kuma 'yan Boko Haram da sauransu. Ya zuwa yanzu wani hali kuke ciki?
Ba wani abu da ya canza a inda bayanan da muke samu na mutanen da suke wayannan yankuna. Wayannan mutane suna nan da komi nasu, hasali ma muna suna ƙara yawa ne. So ba mu san aniyan su ba, amma lallai suna nan kuma suna ƙara yawa ne, kamar yadda muke samun bayanai daga mutanen da ke zaune a dazuzzukan, suna ganin su wuce adadi. So da haka muna da fatan Allah ya taimaki wayannan jami'ai dan su maganin al'amura. Amma wani maganan cewa ko sun fita ko sun canza ko a yawa ma suke ƙara, akwai 'yan Boko Haram, akwai 'yan ISWAP, akwai ma wanda ake korowa daga Zamfara da wuraren Katsina suna faɗowa Niger State ne, suna nan azumi a cikin daji.
Shi ma dai tsohon jami'in sojan ruwa a Najeriya, wanda a yanzu haka kuma memba ne a majalisar dokokin jihar Niger mai wakiltar yankin Munya, Dr. Haruna Joseph Duza, ga abin da yake cewa game da sabbin shugabannin tsaron.
Wanda aka ce su huta sun yi kan ƙoƙarin su. Ma kan ce in sun su ta saya a ice ta daɗe sosai suna gayyatan dutse ne. So wayannan sun koma, wayanda suka shigo kuma na waye su sosai, kuma gaskiya sun tabbatar cewa security ta dawo Nigeria gaba ɗaya.
To ya kuke fama da wannan matsala a Niger ɗin nan, musamman local government ɗinka?
Gaskiya da shi mai girma gwamnan Niger, shi Honorable Umar Bago, ya shigo. A gaskiya ya yi ƙoƙari, ya ma je can defense headquarters aka taya shi da sojoji. A yanzu yadda ina magana da kai, ana ƙoƙarin establishing forward operational base. Sojoji ma aika su yanzu gidaje ne ake buƙata can wajajen Kafin Koro da Adino.
Amma ya mutanen ka ke shan wahalar nan, musamman 'yan watannin nan ko kuma shekarun nan da suka wuce?
To ai wahala ba sai an faɗi ma ba, abun tausayi ne, ba sai an faɗi ba. In ka bar gidanka kana nan a wani ba noma ba, ba komai ba, wayan su kace kace ma aka yi ma abun nan ne su. Gaskiya wayan tana da.
Mai sharhi akan sha'anin tsaro da al'amuran yau da kullum a Najeriya, Alhaji Awaisu Giwa Kuta, ya ce jihar Niger na cikin tashin hankali a yankunan karkara, a saboda haka kamata ya yi sabbin shugabannin tsaron su ɗauki mataki mai ƙarfi cikin hanzari akan 'yan ta'addan da suka mamaye yankunan.
Ba nan mai gizo ke saƙa ba. Abin da muke nema ba wai naɗa shugabanni tsaro su zauna a wuraren da aka naɗa su ba. Shugabannin da za a naɗa a rarraba su inda ya kamata su yi aiki. Kamar inda muke fama da wahaloli a Niger, domin jihar Niger na ɗaya daga cikin wanda ta shiga wani hali na rashin tsaro. Jihar Niger na ɗaya daga cikin da ta shiga wani hali na talauci. Jihar Niger na ɗaya daga cikin wanda ta shiga wani hali na sashen jama'anta. Ba mu da.
Da sauran mutane an sassace mana mutane, akwai mutane sama da 10,000 wanda suke hannun 'yan ta'adda. Akwai kuɗaɗen da aka ƙwace wa mutanen Niger. Shi yasa nake faɗi kullum cewa abin da ya kamata a yi wa wasu a Borno ko a Yobe ko Adamawa, to ya kamata a yi wa Niger. A samu tsaro ma a zaunar da mutanen masu tsaron a Niger, sannan a ɗauki mataki a taimakawa jihar Niger, domin kuɗi na karewa, kuɗin gwamnati na karewa a tsaro ne na karya wanda kuma ba ta aiki.
To yanzu kana ganin idan su sabbin shugabannin nan, misali a ce wasu daga cikinsu su dawo Niger da zama, kana ganin shi zai magance abun?
Su dawo da aka ɗibi wasu aka kai su Borno bai maganin wasu abubuwa ba, aka kuma gina musu headquartoci da za su zauna. Ya kamata su ma su dawo Niger su zauna, ba wai su tsaya a Abuja ba a ba da report a takarda a jaridu cewa an yi kaza, an yi kaza, da hali kuwa ba su je wurin da abin yake faruwa ba.
Shugaban majalisar dokokin jihar Niger, Honorable Barista Abdulmalik Sarkin Daji, ya ce suna farin ciki da samun sabbin shugabannin tsaron, amma fa suna cike da fatar gani a ƙasa.
Fata na gare su, ina musu murna. Na biyu, ina kira gare su da su zama jajirtattu. Ba za mu yi saurin cewa mun yadda ba da su ko suna da ƙwazo sai idan ƙasa na ta samu zaman lafiya. Domin duk sauyin da za a yi, idan ƙasa na ba za ta samu zaman lafiya ba, kaga ba zan yi gaugawan taya murna ga wanda nake kyautata son sai iya kawowa ba. Amma dai wannan sauyi da ya yi shi a lokacin da ya dace. Domin wayancan da suka wuce sun yi iya ƙoƙarin su, amma yau da gobe in mutum ya zauna a wuri na tsawon lokaci bai kawo wani salon da zai iya magance matsalan da ke gaban shi ba, to a kawo wata sabo basira don ta gwada nata. To wayannan sababbi da suka zo, na tabbatar da za su zo da sababbin basirori da hikimomi da za su kawo ƙarshen wannan matsala da ya addabe mu. Mu kuma muna a shirye da mu ba su haɗin kai tare da ba su information da duk abin da ya dace wajen ganin cewa sun samu sauƙi wajen kawo ƙarshen wannan matsala.
So amma yanzu menene girman ita wannan matsala ta rashin tsaro, musamman a jihar ka ta Niger ɗin nan?
Eh to, girman nan sai dai mu ce la hawla wala quwwata illa billah. Ni dai ya zama dole in gode ma mai girma gwamna idan ya yi a gabana ya kuma ɗauke ni mun je ziyara ga duka shugabannin sojojin wayancan da suka wuce. Kuma a cikin wayannan 'yan lokutan da suka wuce, na tabbatar da mutane na sun ga sauyi akan abin da ya dace. Mun kirawo su karan kansu shugabannin tsaro na jiha, mun zauna da su, mun tattauna, mun kuma gaggaya musu bayanan sirri da wasu wuraren da muke gani ya kamata su mai da hankali a kai. Mai girma gwamna kuma ya tsaya tukuru wajen ganin cewa lallai an shawo kan wannan al'amarin. Daga lokacin da ya zo zuwa yanzu, yana tabbatar maka da babu wani abu da ya sa gaba irin insecurity. To tsakanin dai kwana 2 nan uku da ya wuce, akwai improvement da muka samu sosai sosai, wanda kuma mutanenmu suna kira, suna yaba, suna jin daɗi. To amma idan mutane ba su koma gidajensu ba, ba su koma gonakinsu ba, to kaga mu hankalinmu ba kwance ke ba har sai ran da hakan ya samu. Don haka har a yanzu dai muna ƙara neman agaji da gudunmawa da kuma jajircewa na mai girma gwamna da su shugabannin tsaro na jiha su ƙara mai da hankali a tabbatar da zaman lafiya ga mutanenmu.
A yanzu dai 'yan jihar Niger, musamman manoma da ke zaune a yankunan karkara, na cike da fatar gani a ƙasa cikin hanzari ta yadda za su yi nomansu cikin kwanciyar hankali. Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Minna a Najeriya.
To madalla, yanzu kuma ga Mamman Haruna Bako da ya sake dawowa da labarin wasanni.
Wasanni a taƙaice.
Ya musoma labarin wasanninmu na ranar yau da Jamhuriyar Nijar, inda aka kammala kofin ƙasar na shugaban kasa na kokowar gargajiya a birnin Yamai na wannan shekara. Kuma Isaka Isaka, zakaran kokowar ne na ƙasar, ya yi galaba gaban Lawali Dan Tela na Zandar a karon ƙarshe. Tsohon mataimakin sarkin 'yan kokowar gargajiyar na Jamhuriyar Nijar cewa da Aibo na Maradi da ya taɓa yin jifa da Isaka Isaka a wannan matsayin na kofin shugaban ƙasa na kokowar gargajiya ta ƙasar, bai samu damar halartar wannan karon ba na gasar ta kokowar ta gargajiya ta kofin shugaban ƙasa na Jamhuriyar Nijar saboda wani hatsari da ya samu da ya kai sa samun karaya. Amma likitoci da masana harakokin kokowar gargajiya na ƙasar na cewa har yanzu yana iya dawowa a fagen kokowa na ƙasar da zaran ya gama jinya, sabanin abin da ake raɗe-raɗi na cewa Ta ƙare ma ɗan kokowar na jihar Maradi. Yanzu haka da 'yan Nijar na cike da takaici da ma ɓacin rai tun bayan gwabcewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar da takwaranta na Tanzania ta yi mata a ƙarshen makon jiya, inda ta shammaci jamhuriyar Nijar ɗin da ci 1 mai ban takaici a karawar su a Dar es Salaam da ke kasancewa cibiyar tattalin arzikin ƙasar Tanzania. A rukunin F ne da ya hada Algeria, Tanzania, Uganda da jamhuriyar Nijar. Tuni dai jamhuriyar Nijar ɗin ta yi bayi da zuwa Ivory Coast saboda maki 2 kawai gare ta a wasanni guda biyar, yayin da Algeria ke ja ragamar rukunin da maki 15, sai Tanzania ta biyu da maki 7, Uganda tana matsayin ta uku da maki 4, yayin da jamhuriyar Nijar ke jan zare a can baya da maki 2 kawai. Za a yi karon ƙarshe a wannan rukunin na F na neman shiga cancantar ƙwallon ƙafa na nahiyar Afirka wanda zai wakana a ƙasar Cote d'Ivoire ko Ivory Coast a cikin watan Janairun shekara ta 2024 idan Allah ya kai mu, a ranakun 4 zuwa 12 ga watan Satumba, inda jamhuriyar Nijar za ta karɓar bakuncin Uganda da ke buƙatar nasara gaban Nijar ɗin domin rakiya Algeria da ta rigaya ta kwaci na ta tikita a wannan rukunin, yayin da Tanzania da ke matsayin ta biyu yanzu haka ke ƙoƙarin hankaɗe Algeria don samun shiga kofin na ƙwallon ƙafa na nahiyar Afirka da zai wakana Ivory Coast ko Cote d'Ivoire. Da ƙarshe, kusan cewa a nahiyar Turai ma ana ce yanzu haka a wannan ranar ta Talata ana ci gaba da gogawa a neman cancantar shiga kofin Turai na ƙwallon ƙafa na shekara ta 2024 da zai wakana ƙasar Jamus, inda ƙasar Faransa ta ƙara jan zare a rukuninta bayan da ta lashe Girka a Stade de France a jiya Litinin da ci 1 mai ban haushi. Tauraron ƙasar ne na Faransa na ƙwallon ƙafa Kylian Mbappe ya ci wa ƙasarsa ɗaya ƙwallon a bugun penalty. Shi ko Cristiano Ronaldo a yau ne yake ci gaba da bugawa ƙasarsa ƙwallaye har so 200 a tarihi a karawa Portugal da Iceland. Dan wasan ya ce bai da aniyar barin buga wa ƙasarsa ƙwallon ƙafa da ma kulob ɗinsa sai inda mansa ya ƙare. Haruna Mamman Bako da Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
To madalla masu sauran mu, yanzu kafin mai sallama da ku ga takaitattun labaran duniya.